Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan littafin namu dai mai suna Jikar Mamman. Kar da ku manta ku ci gaba da mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Mamman. Babi na 14. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke cewa wani bahamagon kallo suka yi mata, Idi ne ya ce, "Ke wace irin dabba ce, mu kaɗai ne ke zuwa gunki? To tun wuri ki ɓace mana a gani kafin in yi gunduwa-gunduwa da naman ki, karuwa kawai ‘yar iska, mun fi ki tashanci wallahi." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Tab, ai ka gani na kasa magana, wato mu ne kuka mai daɗin hawa ko? Ki ɓace mana tun kafin mu ci miki mutunci, karuwa. Kasa magana ta ta fara tafiya tana kuka. Gurin mai shayi yanzu za ta je ko za a dace ya bata gurin zama. Tafiya take kamar za ta faɗi ga yunwa. Tura ƙofar mai shayi ta yi baya cikin rumfar tasa. Zama ta yi ta zuba tagumi, jin motsinsa ta yi a ciki, cikin sa'a turawa ta yi ta shiga. Yana zaune da wata suna aikata masha'a su. Tashi ya ɗaura fuska. "Ke wace irin dabba ce kika shigo wa mutum ko sallama babu?" Cikin mamaki Shatu ta ce, "Ba gane ni ba ne? Shatu ce fa Isa." "Kutumar ubanki ke, ni za ki raina wa hankali, sarai na gane ki." Sanyi ta ji a ranta, ta zata dukan da ta sha ya sauya mata halittar ne da ba za a iya gane ta ba, ta ce, "Yawa Isa, ciki ne da ni. Gidanmu sun kore ni. Gani shege ko in ɗauke ki ko yaushe rabona da ke? Ki je can ki nemi uban cikin ki ba ni ba." Kuka Shatu ta saka ta durƙusa tana cewa, "Ka ji tsoron Allah Isa, ko shekaran jiya muna tare da kai, ka tausaya min." Da ƙafarsa ya harbe ta, dafa ƙasa ta yi tana ɗago bakinta da ya fashe sakamakon dungurawar da ta yi. Sai zubar da jini bakin yake yi. Nuna ta yi da ɗan yatsa ya ce, "Za ki ɓace min a nan koko sai na yi ta mola da ke?" Karuwar da suke tare ce ta tashi, tana kama ƙugu tana mai kallon sama da ƙasa ta ce, "Babu shakka lalle Ubangiji ne ya nufa ta wannan hanyar zan shiri daban. Ashe ku maza ba ku da tabbas. Wannan ba ita bace wannan ranar Talata nan gon ka ce min ƙanwarka bace? Allah na gode maka da sauran ran mahaifina, zan je in nemi yafiyarsu tun kafin duniya ta koya min hankali." Tana faɗar hakan ta gyara rigarta ta ɗauki mayafinta, da sauri ya riƙe ta ya ce, "Haba baby, ya zaki min haka?" Mari ta wanke shi da shi ta nuna shi da yatsa ta ce, "Wallahi ka sake ni, ka ƙara taɓa min jikina sai na yi maka illa. Ka san ni sarai, ka san halina, yanzu yanzun nan zan tara maka mutane. Banza kawai matsinaci. Insha Allahu tun a duniya sai ka haɗu da sakamakonka. Yarinya ƙarama ka sa ta cikin taskun rayuwa." "Ni kika mara?" Ya faɗa yana dafa kuncinsa yana nuna kansa. Ɗamara ta ci da mayafinta ta ce, "Ko za ka rama ne?" Tashi Shatu ta yi ta ce, "Na barka da Allah ka ji. Abin da kai min Ubangiji ya maka shi, ka ji irin raɗaɗin da nake ji. Ka ji irin abin da iyayena suka ji har suka yi zaɓi da su sallama wa duniya ne da su zauna da ni. Zan haifi abin da ke cikina, zan ba shi tarbiyya. Sannan zai zama barazana ga masu irin naku halin." Tana faɗar hakan ta juya za ta fita. Shan matarsa ta yi ta ƙara kifa mishi mari ta ce, "Banza mai siffar biri, Allah ya isa tsakanina da kai. Duk wani baƙin ciki da iyayena suka sha silarka ne. Kai ka fara saka ni a wannan baƙar rayuwa. Yau insha Allahu zan koma gida. Sannan kai kuma za ka ga halinka." Dariya ya ce, "Kwaɗayi da son zuciya ne shi ya taka rawar gani gurin kai ki da hallaka ke da iyayen naki. Wallahi ƙarya kake, iyayena ba su da son duniya, kai kanka ka sani. Banza kawai. Ni ce ajalinka wallahi, sai na koya maka hankali. Sannan ina mai farin cikin sanar da kai ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Daga asibiti nan na yau, Allah ya rufa wannan baiwar Allah asiri. Da yau ka kusance ta to da ta gane kuranta." Hannu ya ɗora a kaya yana cewa, "Kin cuce ni." Dariya tai tana cewa, "Kaɗan ma ka gani." Tana kaiwa nan ta sa kai ta fita. Rasa inda zai sa kansa yayi. Shatu kuwa tafiya take tana zancen zuci har gari ya fara duhu. Lokacin ta fara barin garinsu, a bakin wata bishiya ta zauna. Wani irin hautsinawa cikinta ya dafa shi can. Wasu mutane ne suka zo wucewa ta kusa da ita suna fira. "Kai baba, kamar fa mutum ne a nan nake gani." "Kai wanne irin mutum? Zance kake yi, anya ta kanka ba ta maka yawa ba?" Da sauri ta farka tana zara idanuwanta. Ta zugensa ɗayan ya shiga kwancewa ya ce, "Ka ce yau muna da kwasar ganima." Fitila ɗayan ya haska ta da shi ya ce, "Komai ya ji, ga kayan aiki." Ya faɗa yana kai hannu kan ƙirjinta.
Takurewa Shatu tai tana rawar sanyi ta ce, ku ji tsoron Allah. Ku taimaki rayuwata, kar ku ƙara jefa ni ga hallaka. Dariya suka bushe da ita, ɗayan ne durƙusa ya ce, Baba, ka ji haɗa mu take da Allah, ba da san mun riga tuni mun yi nisa ba, ba ma jinkira. Baba shi ma durƙusawa ya ce, za ki ba mu haɗin kai ne mu yi abin nan normal normal ke ma ki ji daɗi? Haɗa hannuwan da ta ce, ku ji tsoron Allah, ku sani. Dole za ku mutu, sannan Ubangiji zai tambaye ku, zai mana hisabi ne da ku. Ubangiji babu yanda baya iyawa, kuna cikin aikata zina zai iya ɗaukar ranku, me za ku ce mai? Jikin baba ne ya yi sanyi, don haka ya raɗa wa ɗan uwansa magana a kunne. Kama hanya suka fara tafiya ba tare da sun mata komai ba. Yadda ta ga rana haka ta daga dare. Da asubar fara ta tashi ta ci gaba da tafiya, tashan mota ta je ta tsaya. Ji ta ana cewa ina mai zuwa Lagos, ina mai zuwa Kaduna. Shiru ta can ta dubi mai maganar ta ce, za ni Lagos. To yarinya, kuɗinki 5,000 ne. To ta ce mai ta shiga, daman mutum ɗaya ake jira, tuni mota ta fara tafiya. Kallon garin nasu ta shiga yi tana sharar ƙwalla, ba ta sani ba ko wannan shine ganinta da shi na ƙarshe ko za ta dawo. Wata tsohuwa ce kallo ɗaya za ka yi mata kasan tsohuwar 'yar bariki ce, kallon Shatu ta ce, Yarinya, yarinya ungo. Ta miƙa mata ragowar lemon da ta sha da biredi. Karɓa ta ce na gode. Kai kurum ta ɗaga ta ci gaba da danna wayarta, minti kaɗan a kira ta ta ɗaga, da alama 'yar business ce. Ƙarfe 6 na yamma suka isa. Kwandasta ne ya dube ta ya ce, ba ni kuɗi na mun zo. Zaro idanuwa ta shiga yi, da ƙyar ta iya ce mai wallahi ba ni da shi. Kan butar wannan lallai ma baki da hankali. Ko ki ba mu kuɗin mu wallahi ko ki yi amfanin da kuɗin ke yi. Hajiyar ce ta ce nawa ne kuɗin nata? 5,000. Buɗe jakarta ta yi ta ciro kuɗin ta ba su. Fita ta Shatu ta sauka, jan motar sayayye gaba. Da yake su kaɗai ne za su sauka a Ogere. Ganin tana wuru-wuru hajiyar nan ta ce, yarinya ina za ki? Hawaye ne suka fara sintiri a idanuwan Shatu, ta ce ban san kowa ba. Ciki na iyayena suka koro ni. Dan jim hajiyar nan ta ce alhamdulillahi, ashe ke ma 'yar hannu ce. To taho mu tafi, zan baki masauki, zan haɗa ki da alhazawan da za su dinga jiyar da ke daɗi. Yarinya ai wannan zamanin jarinki jikinki. Neman madafa Shatu take, don haka ta bi ta. Hawa oka da suka yi ta ce a kai su Agege. Tafiya suka yi mai ɗan nisa tukun suka isa Agege. Sauka dai ta bashi kuɗinsa. Duk inda ta Shatu na biye da ita, ko ina suka gifta girmama wannan hajiyar ake. Mamaki ne ya ishe Shatu. Wani gida suka shiga inda mata da maza ke zaune, wasu na busa hayaƙi, wasu na yin karta. Da sauri kowa ya tashi suna rungume hajiyar nan. Suna yi mata sannu da zuwa, bayan sun gama wata ce ta dubi hajiya ta ce, Hajiya baƙuwa muka yi ne? Kallon Shatu ta ce eh, ita ma ta zo neman arziki ne. Faɗa musu sunanki. Sanyi jikin Shatu yayi, ba ta da zaɓi da ya wuce ƙara dulmiyawa cikin harkar karuwanci, ta ce, Shatu ta kai. Hakan nan sunan ya faɗo mata a rai. Wani matashi ne ya tashi yana layi ya ce, shi kenan. Tunda waccan 'yar hau ɗin ta guje ni na samu daidai da ni. Ashanti ta kai. Ihu gurin ya ɗauka suna cewa shi kenan ya sabunta mata suna. Riƙe hannunta Hajiya Lagos ta har gaban wani ɗaki, ciro makulli ta yi a jakarta ta buɗe ɗakin. Shiga ta Shatu ita ma ta shiga. Kalle-kalle ta shiga yi, ɗakin ya ji komai ya gama haɗuwa. Zama ta yi a ƙasa ba tare da ta zauna a kan kujera ba. Cire mayafin da ta ce yanzu ki yi wanka, zan fito miki da kaya sai ki shirya. Zuwa ƙarfe 12 kasuwar gidan nan ke ci, sai ki fita, in kin yi dace a kwana ɗaya za ki samu 150,000. Kin ga kin samu na riƙe kanki, sannan maganar cikin jikinki zan san abin yi, dole a zubar da shi tunda bai fito ba. Ke ma sai ki ci duniyar ki da tsinke. Da sauri Shatu ta ɗago kanta ta ce ina son abuna, ban sani ba ko daga shi Allah ba zai ƙara bani haihuwa ba. Wataƙila wannan shine wanda zai ji ƙaina. Ta faɗa idanuwan na taruwa da ƙwalla. Wani banzan kallo Hajiya ta wurga mata ta ce, ai kuwa dole ki bar min gidana, domin dai duk macen da ta yadda ta yi ciki ba ta dawo min gida sai ta haihu, ta kuma san inda za ta sa ɗanta, don nan gidan ba gurin rainon yara ba ne. Ramsa idanuwan ta Shatu ta yi, gaba sayaki baya ƙura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani zaɓi za ta zaɓa ne? Ina alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta? Buɗe idanuwan da ta yi ta ce, ki taimake ni ki bar min wannan cikin, zan zauna in lokacin haihuwa ta yi sai in tafi wani gurin. Da sauri Hajiyar Lagos ta kalle ta ta ce, wato ke fa na fahimci taurin kai ne da ke ko? Me zaki da shege? Wace irin amsa zaki bashi lokacin da ya taso ya ce ina ubansa yake? Wace irin tsangwama mutane za su yi mai? Duk ba sai kin tanadi wannan amsar. Shiru Shatu ta shiga tunani, gaskiya wannan Hajiyar take faɗa mata, amma ai an ce mutane da yawa suna mutuwa ne ta dalilin zubar da ciki. In ta je lahira ta ce wa Allah me? Gwara fa kunyar duniya akan ta lahira.
Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Insha Allahu zan san abin yi." Tashi Hajiyar Lagos sai ba tare ta ce mata komai ba ta fita. Tagumi Shatu ta ta lula duniyar tunani, ji ta an taɓa ta. Da sauri ta ɗago murmushi ta sakan mata ta ce, "Sannu baƙuwa." Mayar mata da martani ta ce, "Yauwa sannu." Zama budurwan nan ta amma ta girmi Shatu sosai, ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Baiwar Allah, an baki shawara? Na ga kina ƙoƙarin saka kanki a cikin matsala." Kai Shatu ta ɗaga mata domin ba ta da bakin magana. Budurwan nan bata damu da rashin bata amsar da Shatu bata yi ba ta ce, "Da farko dai sunana Fa'iza Abdullahi Jos. Ni haifaffiyar Jos ce, ƙaddara da son zuciya ya kawo ni nan gidan. Da huɗubar da saurayina ke min ta jefa ni cikin wahala." Ƙwalla ce ta taru a idanuwan Fa'iza ta share ta ce, "Nan da kika gani ni mahaddaciyar Alƙur'ani ce, ko kwatance za a yi a unguwarmu wallahi da ni ake yi saboda tarbiyyata. Samari biyu ne suka fito mu, to na fi son Yusuf. Shi kuma saboda rashin sana'a mahaifina ya ce ba zai bani shi ba. Ana isaura kwana 3 biki na Yusuf ya zo ya ce me zai hana mu gudu. In muka dawo dole a ɗaura mana aure. Ban ja ba saboda sanda nake mai na yadda muka tafi. In taƙaice miki labari, da ciki ya gudu ya bar ni. Ƙarshe ma kuɗin haya ƙare waye masu gidan suka kore ni. Na taho tasha domin komawa gun mahaifina na haɗu da shi. Hawaye ne zuba a idanuwan da ta share ta ci gaba da cewa, wallahi nuna waye bai san ni ba. Ƙarshe babu irin zagin da bai mun ba. Wai mai saka hijabin sharri. Ko da na koma Jos mahaifina bai amshe ni ba. Mahaifiyata ita ta amshe ni amma ya ce in har ta bi ni to a bakashin aurenta. Haka tana kuka ina kuka na bar Jos. Tun daga lokacin ban ƙara komawa ba. Ba za ki fuskanci wanne gida ba ne wannan sai kin daɗe. Karuwanci masifa ne, duk wanda kika gani a gidan nan wallahi ba da son ransa ya fara ba. Duk tarkon samari ne. Su kuma iyayenmu rashin yadda da kaddara yasa suke korar mu a gidansu. Gidan nan ba shi da kyau ko kaɗan, ga cin mutunci. Kowanne gardi ya zo ya zura gugarsa ko gudun cuta ba ma yi. In kika yi mishi ba daidai ba ya kama ki ya naɗa miki duka. Wani ma sha zai yi ta gaya mishi ba daidai ba ya kama ki ya naɗa miki dukan mutuwa. Duk ranar da Hajiya ta ga kasuwarki ta ɗauke fato ranar ke ce shegiya. Domin cin mutunci hattara ce za ta sa ki bar gidan nan. Na haɗu da Hajiya a wani kulob mun saba da ita sosai. Har na dawo gurinta da zama lokacin da na zo na tarar da mutane da yawa masu cutar ƙanjamau. Ƙanjamau ce ta kashe su ba tare da sun nemi afuwar iyayensu ba. Haka za a fitar da mace a jefar da ita ta mutu babu mai mata sallar gawa. Rayuwarta ta riga ta wulaƙanta. Wannan kaɗan ne daga cikin illolin karuwanci. Ba ma a je ga hukuncin da Allah yake wa masu irin wannan halin ba. Cikin kuka Shatu ta ce, "To ya aka yi da cikin jikinki, kin haife shi?" Murmushin takaici ta wanda ake kira ya fi kuka ciwo ta ce, "Zubar da shi ne, na ci wahala jini ya ɓalle min da ƙyar na dawo daidai. Ina baki shawara tun wuri kar ki jefa kanki a cikin wannan da na sanin. Ki bar gidan nan, ni ma gobe insha Allahu zan koma garinmu. Ban sani ba ko zan iya gane gidanmu ko kuma mahaifana suna nan da ransu. Wannan shine tunanin da in na yi yake saka ni cikin tashin hankali." Jingina da kujera Shatu ta yi ta bata labarin da ta ƙara da cewa, "Wallahi yanzu na koma gida na san ba za su karɓe ni ba. To da dai ki wannan harkar gwara ki nema aikin yi. A ina zan samu? Bayan mutane ba su da tausayi kowa kansa ya sani babu mai taimaka maka." Tunani Fa'iza ta shiga yi can ta nisa ta ce, "Zan kai ki wani gurin da nake siyan abinci insha Allahu matar za ta taimake ki. In kika samu miji ki yi auren ki, ni yanzu babu abin da nake sha'awa sama da aure. Duk da na san ba zan taɓa yi ba, wane ne zai aure ni a yanda nake?" To ‘yar kutumar uba, me kike nufi ne? Baby nice, duk sanda na kawo sabuwa sai kin hure wa ‘yar mutane kunne? Wallahi ki fita a idanuwana. Tashi Fa'iza ta yi ta gyara zaman ƙaramar rigar jikinta duk ƙirjinta a waje ta ce, "Hajiya, Hajiya kin san halina, wallahi kika ci gaba da zagina kina nuna ni da yatsa wata rana sai na karya yatsan naki. Ƙarya na faɗa ne? Me ake ɗauka a gidan naki banda wuya? Banza kawai mai ɗabi'a da Allah ya tsana sama da komai." Hannu ta saka za ta mare ta, da sauri ta riƙe ta ce, "Wannan fuskar zaki mara?" Wani lalataccen murmushi ta saki ta ce, "Lallai kina da aiki. Wannan jikin ba irin na da bane, wallahi hannunki yana taɓa jikina sai na nuna miki jiya ba yau bace. Zan tafi na bar miki wannan tsinannen gidan insha Allahu. Sai mota ta bi ta kanki kina cikin sa. Sai ta fasa miki kai da ruwan cikin jikinki." Mamaki ne ishi Hajiyar Lagos ta ce, "Ni yake ciwo mutunci haka?" Sakar mata hannu ta ce, "Ko kina buƙatar ƙari ne yanzu in ci ubanki? Lallai kin nuna min halin karuwai, wuyanki ya isa yanka. To bara in tuna miki in kin manta." Juya baya ta ce. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, comment, sharing, liking haɗi da subscribe.